Oh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na yi alkawari, zan yi bidiyo akan yadda ake amfani da launch pool na Bitget. So abu na farko da za ka yi in kana so ka yi participating a launch pool na Bitget shine za ka shiga application naka na Bitget. Idan ka shiga application naka na Bitget kamar haka, so abu da na farko da ake buƙata ya zamanto akwai kuɗi a cikin wallet ɗinka na Bitget. So in ka shiga asset, za ka ga at least a ce kana da BGB a spot wallet ɗinka. A ce kana da aƙalla BGB ƙwaya uku. Kamar yadda kuka gani a nan, ina da BGB ƙwaya 6.8. So idan ka shiga wallet ɗinka, ka tabbatar da cewa kana da BGB, sai ka tabbatar cewa yana cikin spot wallet ɗinka. Idan baka da BGB, za ka iya shiga spot trading. Idan ka shiga spot, sai ka canza zuwa BGB USDT, sai ka yi sayi iya na wanda kake buƙata. Misali, in kana so ka sayi kamar na $10, in kana so misali ka sayi na $10, za ka saka cewa za su baka ƙwaya 25. So bayan ka saya, sai ka dawo, kaga kenan yanzu kana da shi enough a cikin Trust Wallet, a cikin wallet ɗinka na Bitget, a spot wallet kenan. So bayan ka saya, sai ka dawo kan wannan landing page ɗin, wato pejin farko da mutum zai fara gani idan ya shiga exchange na Bitget. So sai ka zo nan wurin, gashi nan wurin an rubuta launch pool. Gashi nan wurin an rubuta launch pool. So idan ka shiga wurin, aka bar shi yayi loading. So bayan ya gama loading, zai kai mu pejin da za mu yi staking na coins namu. So wannan shine pejin da ake launch pool da shi. So gashi nan launch pool, sama gashi nan an rubuta launch pool. So a nan za ka ga coins ɗin da already yanzu they are active, wato za ka iya participating a cikinsu. Na farko yanzu haka da nake wannan bidiyo ɗin, akwai Mover. Mover yau aka fara farming nashi, wato yau aka fara staking domin a same shi, kuma aƙalla an yi staking wajen BGB ƙwaya miliyan 39. So gashi nan total abin da za a iya samu. So gashi nan kuma APY nashi, ko abin da za ka iya samu, 60% ne. So abin da yake faruwa shine APY ɗin lokaci yana tafiya, APY ɗin yana raguwa. Shine shi APY yana nufin annual percentage yield, wato abin da za ka iya samu a shekara guda. So sannan za ka iya stake, za ka iya yi na GPT, shi ma za ka iya staking. Sannan ga Smart, shi ma za ka iya staking. So duk wanda kake buƙata, misali in kana so ka yi staking na Mover, sai ka zo ka danna nan wurin da aka rubuta stake. Nan wurin gashi nan an rubuta stake. So in ka danna stake, zai kawo ka wannan pejin. Zai kawo ka wannan pejin inda za ka saka amount of abun da za ka yi staking ɗin. So idan ya kawo ka wannan pejin, nan wurin sai ka saka amount na BGB ɗin da kake so ka yi staking. Misali yanzu ni ina so in yi staking ƙwaya shida. So idan na yi staking ƙwaya, idan na saka shidan a nan wurin, so sai in zo in danna nan wurin da aka rubuta confirm. Gashi nan a ƙasa an rubuta confirm. So sai in danna confirm. Idan na danna confirm, automatically za a cire BGB ɗin da yake cikin spot wallet ɗina, sai a saka shi. Gashi nan ya ce min "Amount staked successfully." So daga yanzu za a dinga saka mini abin da muka samu. So wannan shine a taƙaice yadda mutum zai iya amfani da launch pool na Bitget.